Wannan ina roƙa mana ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya arzurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman karatu irin na yau, wa rana irin ta yau, Asabar ta ƙarshen wata, muna yin karatun Anwarul Muhammadiyya, wanda yake irin wannan karatu shine ya fi kamata a kula da shi, musamman a wannan zamanin, abin da yake wato ya danganci harkar imani, tunda wannan karatu na irin wannan rana karatu ne da ya danganci manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kuma wa san manzala sallallahu alaihi wasallam shine gundarin imani. To wannan irin wannan karatu na irin wannan rana irin sa ne ya kamata a bashi kulawa yadda ya kamata. Mutum kullum ya dinga laluba zuciyarsa, yana jin ya imaninsa yake, saboda ya zamanin nan na ƙarshe yana da haɗari, yana da wahala. Manzala sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa, ya ce ƙarshen zamani, zamani zai zo mutum yana da safe yana musulmi, amma kafin yamma ya zama kafiri, ko da yamma yana musulmi, amma kafin ya wayi gari ya zama kafiri. To muka duba, ba ma tun yanzu ba, tun baya ma, shekaru da suka gabata baya da yawa, malamai suna faɗa ba wani zamani ba ne irin wani zamanin ne. To yanzu duk mai hankali ma irin wannan zamanin ya san wannan lokacin muna ciki. In ma da ba dan ma ka ce manzala bai ce za a wuce irin wannan abu ba, sai ka ce ma ya wuce ma abin da ake ciki, ya wuce ma irin wannan abin, saboda yanzu lokaci ne da mumini, duk mai imani, yana jin damuwa, yana jin musiba a ransa, saboda janibi mai girma, janibi irin janibi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama nan ne wajen wasan jahilai da la'antattun mutane. To ka san wannan ba abin da zai janyo in ba fushin Ubangiji ba, inda ba dan wani kaddara da Allah ya kaddara wani abu zai faru ba, ai da sai ka ce duk abin da yake faruwa a irin abin da aka ce an kisfe al'ummatai na baya, to yanzu ba abin da ba a yi, an yi abin da ya fi wannan ma, da sai an kisfe wannan al'ummar, da ba dan alƙawari da Allah ya wa annabinta ba, shugabanmu, masoyin Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa wa irin wannan karatu, kamar yadda kullum nake yawan faɗa, wato ba lokacin da aka fi buƙatar sama irin wannan lokacin. Alhamdulillah, yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, yau muna 12 ga watan Sha'aban, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan Januwari shekarar miladiya ta 2026. Karatun mu na Anwarul Muhammadiya, muna cikin makasadi na farko. Kamar yadda kullum za mu ci gaba da karatun da nakan faɗa. Malam ya gaya mana a littafin nan ya yi shi makasadi 10, kowanne ya faɗi me a ciki da irin fasalan da suke ciki. To muna makasadi na farko, ya yi shi ne akan ya nuna cewar wato girmamawar da Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gabatar annabtar manzo Allah tun azal, tun ba halitta ba kowa sai Allah, manzo Allah annabin Allah ne, da kuma girmamawa da manzo Allah yau manzo Allah ta cewar tsarkin nasabarsa, da kuma girmamawa da Allah yau manzo Allah, ayoyin da suka bayyana a wajen ɗaukan ciki da shi, da haihuwarsa, da shayar da shi, da tasowarsa, da kuma wato labarin aiko shi, me ya faru a farkon lamarin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da hijirarsa, da kuma yaƙe-yaƙe da aika. To muna cikin wajen ya lamarin sa ya fara, ta yaya lamarin ya fara, annabta da manzanci mun shiga. To an shiga kuma suwaye suka fara biyo baya, ya lamarin ya zo annabta, ya lamarin ya zo na musulunci, har musulunci ya zo mana gare mu. Wancan zaman namu na ƙarshe mun taso daga inda Qurayshawa suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya gaya mana mun faro, yana gaya mana farkon sannan manzo Allah gugurmai da ya sha da kafirin Qurayshawa da irin wahalar da shi da suka yi. Mun taso daga wato ɗan ƙarshen inda muka yi karatu mu wancan zaman, shine inda Qurayshawa suka zo wajen manzo Allah suka ce da shi, idan girma kake so, wannan abu da kake gaya mana da wannan addinin da ka zo da shi sabo da ya saba addinin mu, in girma kake so, to ka zo mu shugabantar da kai akan mu gaba ɗaya, amma ka bar wannan cewar kana kira a zo a bauta Allah shi kadai, ka daina wannan. In kuma a wani mulki kake so, mu mallaka maka kanmu gaba ɗaya, ka mulke mu. In kuma a wani abu da yake zuwan maka, wani jinni ne yake zuwan maka, wani aljani ne ko wani ciwo ne, suka ce mun yadda za mu ɗaiɗaita dukiyarmu, in duk dukiyarmu za ta ƙare za mu nema maka magani, ba za mu haƙura ba sai mun ga ka warke. Duk suka gama faɗa wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kuke faɗa ni babu shi a gare ni, illa iyaka dai Allah ya aiko ni manzo gare ku, kuma ya sauka min da littafi, kuma ya umarce ni in zama mai albishir ga wanda ya bi ni cewar Allah zai shigar da shi aljanna, na gargaɗi kuma wanda bai bi ni ba cewar Allah zai shigar da shi wuta. Idan kun yi min mubaya'a a wannan manzanci na Ubangiji na, To ni dai na yi nasiha gare ku, idan kun karɓa daga gare ni, to wannan kuma rabonku ne a duniya da lahira. Ku za ku rabanta duniya da lahira. Idan ku kun ki, kun mayan min da abin nan da na faɗa, to ni zan yi haƙuri har Allah ya hukunci tsakanina da tsakaninku. Zan yi haƙuri irin yadda annabawan Allah suka gabata suka yi haƙuri. A Allah zai sallada ku ne a kaina, ku yi abin da za ku yi, wannan kuma na Allah ne. Ni dai na miƙa wuya na zuwa ga Allah, ni bawan Allah ne, abin da duk Allah yi na yarda da shi. Kuma a Allah zai min izini ne in tashi in kare kaina ko in yaƙe ku, to dai zan haƙuri ga ni wannan aƙe na Allah, ba zan daina faɗansa ba, ba zan daina riskan muku da shi ba. To a nan muka tsaya inda manzo Allah ya faɗi wannan, za mu tashi kuma inda yake cewa summa innan Nadar bin al-Haris. An ga wajen ko? Shafi na 45, sidara ta biyar daga sama. Eh, nan za mu tashi, nan ne karatu. To shikenan sun da sai ci gaba ce summa, sai ce to sannan innan Nadar bin al-Harisi, ya ce akwai wani wato kafiri Nadar bin al-Harisi wa Uqbatu bin Abi Mu'aydin da Uqbatu dan Abi Mu'aydin zahaba suka tafi ila akhbar al-yahudi, suka je wajen malaman Yahudawa, fa sa'alahum anhu sallallahu alaihi wasallam, suka je suka tambaye su ga lamarin manzo Allah. Su wayannan ga wayannan manyan manyan Qurayshawa ne suka tafi suka ce to ai Yahudawa su ne wanda Allah ya aiko musu da Annabi Musa, suna da littafi. Idan dai wannan wanda ya zo Muhammadu da yake cikin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai da gaske yake annabi ne shi, Allah ne ya aiko shi, to ba shakka Yahuda sun sani. Sai suka tafi wajen Yahudawa suka tambaye su, suka ce to gashi kun ji kun ji kun ji abin da muke ciki da wannan mutum namu, ga abin da yake da'awa. Fa qalu lahu ba, sai Yahuda suka ce da su saluhu an salasatin, suka ce ku tambaye shi ga abu uku. Fa in akhbarukum bihinna, idan ya baku labari da su, fa huwa nabiyyun mursal, to shi annabi ne abun aikowa. Wa in lam yujib, idan kuma bai amsa ba, fa huwa mutaqawwilun, kawai wannan mai kirkiran magana ne, ya kirkiri magana ne, ba wani Allah bai aiko shi ba. Wata ruwayan ma, wannan ruwaya ce ta zo haka, amma wata ruwayar cha suke da su ku je ku tambaye shi abu uku. Idan ya amsa muku su gaba ɗaya ba annabi ba ne. Idan kuma ya kasa amsa muku gaba ɗaya ba annabi ba ne. Amma idan ya amsa wani, wani kuma bai amsa ba, to shine annabin Allah. To kuma abin da ya afku kenan kamar yadda za mu yi. Shikenan kuwa sai suka ce da su saluhu, ku tambaye shi an salasatin ga abu guda uku. Fa in akhbarkum bihinna fa huwa nabiyyun mursalun, wa in lam yujib fa huwa mutaqawwilun. Saluhu an fityatin zahabu fi dahr al-awwali, ku tambaye shi ga wasu samari da suka tafi a cikin can zamani na farko, sun tafi, an tafi an a zamanin daƙa nusu ne, an daɗe can zamanin farko da wasu samari da wani sarki ya mallaki a duniya, domin suna faɗin cewa a sarakuna wanda suka mallaki duniya gaba ɗaya bai fi guda huɗu ba, wata ruwaya ma guda uku ne. To daƙa nusu yana ciki a wata ruwaya, wata ruwaya ko baya ciki. Abin nan ne Nassar ne da shi kuma Namarudu da wane ne, su uku da suka mallaki duniya gaba ɗaya. To wasu suna cewa daga ya nusu ma yana ciki, ya mallaki duniya a zamaninsa. Duk wanda kaga wani shugaba to hakimin sa shine ya mallaki duniya. To a zamaninsa ne ya zo ya da'awar cewa shi fa shine Allah, a dinga bauta masa. Wasu samari su takwas, su bakwai da karansu na takwas da ya bi su akan hanya, suka ware suka ce su ba su yadda ba, ba zai yi wani mutum ya zo ya ce shine Allah ba. Duk wanda bai yarda da shi ba daman sai ya kama shi ya kashe shi. To su sai suka fita suka hijira, suka gudu suka je cikin kogo suka zauna. Shine Allah ya saukar da sura sukutun suratul Kahfi. To akan wannan suka ce ku je ku tambaye shi akan wa'annan samarin da suka tafi a zamani na farko. Wa ar-rajul dawafin, kuma ku tambaye shi ga wani mutum mai zagaye wanda ya zagaye duniya gaba ɗaya ba inda bai shiga ba a duniya, ku tambaye shi ga wannan mutumin. Wa anu ruhi, kuma ku tambaye shi menene ainihin ruhi, ya ruhi yake, ya ruhi yake a cikin mutum, domin mutum ruhi ne mutum. Wannan mutum da ake ganin mutum gangan nan wani misali ne na wannan mutumin da yake cin ciki. To shi wannan ruhin ran mutum yaya lamarin sa yake? To suka ce ku je ku tambaye shi wannan abu guda uku. Ma huwa wayannan abubuwan wayanne ne? Fa anzalallahu ta'ala zikral fityatil ladina zahabu, sai Allah ya sauka wa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ambatan wayannan wato samarin wanda suka tafi, wahum Ashabul Kahfi, su ne mutanen kogon nan na kahfi. Wa zikrar rajulin dawafi, haka nan Allah ya sauka wa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ambatan mutumin nan a dawaf wanda ya zagaye duniya, ba ko kowa ba ne shi ne huwa Zulqarnaini, shine Zulqarnaini. Wa qala fi ruhi, a na ruhi kuwa sai Allah ya ce wa yas'alunaka an ruhi qul ruhu min amri rabbi. Yace ka ce musu suna tambaye ka akan ruhi, me ya ruhi yake, ta ina ruhin mutum yake, kuma a jikin mutum a ina ruhinsa yake, a kansa ruhinsa yake ko a hannunsa yake ko a cikin zuciyarsa yake.
Ko a cikinsa yake ko a kafarsa yake, dan an cire wannan za a san cewa ruhinsa ya tafi. A ina ya ruhi yake? Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi, ka ce ruhi lamarin Ubangiji na ne, ba wanda ya san lamarin ruhi sai Allah. To kaga a wannan tambayoyin da suke guda uku, ai kamar da Yahuda suka gaya Nadr bin al-Harisi da shi da Uqbatu bin Abi Mu'aydin yayi daidai, saboda sun ce daman ku tambaye shi abu uku, in ya amsa gaba ɗaya ba annabi ba ne, in kuma bai amsa gaba ɗaya ba ba annabi ba ne, amma in ya amsa wani yabo wani to annabi. Ya amsa guda biyu Ashabul Kahfi, Allah ya sauka masa da kisa Ashabul Kahfi, manzo Allah duk ya gaya musu abin da ya faru Ashabul Kahfi, sannan ya gaya musu zancen Zulkarnaini yawon da ya a duniya. Lamarin ruhi kuma manzo Allah ya ce ruhu qul ruhu min amri rabbi, ruhi lamarin Ubangiji ne, Allah ne ya san yaya ruhi yake kuma ya lamarin sa yake. Ma'ana hankali ba zai iya ɗaukan ya zancen ruhi yake ba. Eh, wannan malamai su baye wanda san Allah ma'arifai suna faɗan irin wannan abun, sai wanda Allah ya ma iddila'i akai. Wannan amsa da manzo Allah ya ba su ba wai ya nuna manzo Allah bai san abun ba. Ku da kuke tambayar zancen ruhi abu ne da hankalinku ba zai iya ɗauka ba. In ba an gaya muku, maimakon ku shirya ƙara baza ma ku za a yi, saboda hankali ba zai ɗauka ba. Duk abin da hankalin mutum ba zai ɗauka ba, to idan ka gaya masa sai ka ƙara baza ma shi ya ma bar imani. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida ya fito, sai ya tarar Sayyidina Ali ya zauna da manyan sahabban manzo Allah, ya nemi musu magana akan ainihin ma'arfa, sanin Allah mai zurfi da tsananin wato matsayin manzo Allah. Sai manzo Allah ya kira shi ya ce, ya Aliyu, haddisin nasa bima ya faru. Yace kai wa mutane magana abin da za su fahimta, so kake su karyata Allah da manzo Allah? An ga gaya musu abin da ya wuce hankalin sai su ce to duk wannan addinin ma ba gaskiya ba ne. Kai musu magana iyaye da za su fahimta. To shi sa malamai masana Allah suke cewa wannan manzo Allah ya dinga ya maida abin zuwa ga Allah, ba wai dan ba a san abin ba, a'a ku ne da kuke tambaya hankalinku ba zai iya ɗauka. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce laysa, wasu tashin malamai suka ce laysa fil ayati dilalatun ala anna Allah ta'ala lam yaddalin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala haqiqati ruhi. Gashi nan ma Yusuf da Bahari ya faɗa, ya ce wannan wasu malamai sun faɗa sun ce laysa fil ayati dilalatun, wannan ayar ba ta shiryar ba ala anna Allah, a bisa cewa Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, lam yuddali nabiyahu, bai tsinka yadda annabinsa ba sallallahu alaihi wasallam ala haqiqatir ruhi, a bisa haqiqanin ruhi. Wannan ayar ba ta shirya cewar ba a sanar da annabi ba. Bal ya hatamilu, ice bari dai abun zai yi a ce an ya kuna adla'ahu, Allah ya tsinka yadda shi, walam ya amurhu an yudla'ahum, amma Allah bai wa manzala umarni ya sanar da wayannan mutanen ba. Saboda me? Saboda hankalin su bai zai ɗauka ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa, ya ce Allah ya aiko ni da burgame na ilimi guda uku. Daya daga ɗaya Allah ya umarce ni in ga kowa da kowa, shine alqur'ani da hadisi manzo Allah da hadisi kursi. Ɗaya kuma manzo Allah ya ce Allah ya umarce ni wanda na ga hankalinsa zai ɗauka an sanar da shi, wanda hankalinsa ba zai ɗauka ba kan sanar da shi. Ɗaya kuma manzo Allah ya ce wannan tsakanina ne da Allah, ba mahaluki da zai iya ɗaukan wannan sai. Kaga wannan ilimai wal burgami guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan. To malamai suka faɗi cewa wannan ba wai ayar ba ta shirya cewar Allah bai tsinka da manzo Allah a bisa haƙiƙanin ruhi ba, a'a ya tsinka da shi, illa iyaka bai ma umarni ya tsinka da wayannan mutanen ba. Wa qad qalu, haka nan kuma malamai sun faɗa fi ilmin sa'ati, a cikin sa'a ilimin wato sa'a da za a tashi alkiyama, na hawa haza, irin kwatankwacin wannan, Allahu ta'ala a'lam. Allah.